Ku fahimci wani abu a soyayya, mata suna amfani da abin da ake nufi emotional blackmailing saboda ta ringa sa maka pressure ka yi mata wani abu da take so. Me ake nufi da emotional blackmailing? Emotional blackmailing shine ta yi amfani da emotion ta samu wani abu da take so ta tilasta ka ka mata wani abu da take so. Misali, idan kana so na za ka siya min waya, idan kana so na za ka min kaza. Za ta yi amfani da in kana son ta. Kai kuma za ka yi tunanin cewa idan ta yi amfani da wannan kalma, ba ka so ka ba ta kunya saboda me ta yi amfani da kalman idan kana son ta, emotions. Ko kuma ba ga ƙawana ba an siya mata iPhone. Sai ta yi maganan ƙawarta saurayinta ya siya mata iPhone. Kun gane? Za ta ce a ƙawarta saurayinta ya siya mata iPhone, ko za ta ba da labarin ƙawarta saurayinta ya mata kaza. Indirectly tana gaya maka cewa kai ma ka yi wannan abu. Tunda an yi wa ƙawarta, kai ma ka yi wannan abu. You understand? So now ya kamata ka fahimci cewa wannan wani tactics ne da mata suke amfani da shi, suke amfani da emotional blackmailing da Turanci, saboda ta ringa sa ka cikin pressure idan ba ka yi mata kaza ba, ba ka son ta. You understand? So now idan ka yi mata kuma ta ɗauko hanyar yi amfani da wannan daman saboda me? Ko da baka da shi za ka je ka nemi aron kuɗi ko kuma sai ka nemo tilas ka mata wannan abun sannan ka gane cewa kana son ta. To wannan emotional blackmailing ne. You understand? Kar ka yarda da wannan. Kar ka kuskura ka yarda da wannan. Idan ta kawo wannan abun ka tsai da ita. Ka nuna mata ka ce kai daban ne. Soyayya ba sai an miki wani abu a nuna cewa ana son ki ba. Lokacin da ka yi niyya ba sai kin bani pressure a matsayin ki ni na saurayinki ba in miki kaza. A'a, ni idan na tashi zan miki saboda ni na san ya kamata. Kuma dan saurayin wancan ya mata wannan ba shine zai sa ni in canza plan da nake da shi ba. Ina da plan, kowa yana da plan a rayuwan shi. So wannan ma ya zama na farko na ƙarshe da ka min labarin wani saboda ni daban shi daban. You understand? Ka fito ka yi mata magana, kar ka ji wani shakka a zuciyanka don ta kawo maka wani abu. Tsoro yake sa ka je kana yin wasu abubuwan da za ka zo kana da nashina. Ka zama kana da confidence a soyayya duk lokacin da ka faɗi abun da ke zuciyanka, kar ka ji tsoro ko da za ta jawo shi. Ka kawo gyara ne saboda me nan gaba ba za ta kawo abu makamancin haka ba. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.